Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da mun bijire kashi na 16. A kwana tashi babu ya wajen Allah, yau gashi CDJ na zana jarabawa second time, wanda a yanzu bai fi fefa 3 ya rage musu ba. A kuma cikin wannan hutun ne da za su tafi, Mom ke son sata makarantar koyon girki, kamar yadda da farko suka so haka, domin ta ga hutun babu laifi yana da ɗan tsawo, domin kusan wata guda za su ci, kuma ta san hakan ba zai bata wahala ba. Tun da gashi a cikin sati 2 ta koyi abubuwa da dama, balle kuma wata guda. A ranar da suka kammala jarabawa ranar Ashar bai waya akan cewa zai dawo gobe, kowa ya ji daɗi sosai saɓanin DJ da ko kaɗan ba ta sha'awar dawowarsa, domin ta fi son ya zaman sa can, tunda ita ma ita kaɗan ta fi sakewa, sai da babu yadda ta iya haka za ta haƙura. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Tun a ranar da ya ce da Mom gobe zai dawo, Dad ya ce mata yana dawowa za su tattara su koma gidansu. Da haka duk wani shiri da za su yi, su yi su gama nan da kwana 2. Hakan ya sa Mom ta sa Dija gaba wajen salon domin da kanta raita aka yi mata wankin kai na gashi da kuma ƙafafuwa. Daga nan suka wuce wajen mai gyaran jiki. Nan ba ka fito da Dije domin gyara aka yi mata sosai ba na wasa ba. Tun a ranar Mom ke ta bata abubuwa tana ɗarka. A cewar ta bata san me zai faru ba bayan keɓewarsu, tunda mata da miji sai Allah. Kuma ko babu komai, ai shi son ɗin mutum ne ba dutse ba. Da haka dole ne ta gyara ɗiyar tata. Ba shiri ta kira mamin su Imran ta sanar da ita halin da ake ciki. Ai kam na ta ce tana so a bata ita ta yi kwana ɗaya a wajenta. Ko da mom ta sanar wa Daɗi buƙatar bai hana ba, amma ya ce ya tambayi mijinta domin yanzu ba su da wani haƙƙi a kanta sai shi ne ke da ikon hana ta ko kuma bari. Mom kam waya ta yi ta sanar da mamin su Imran abin da Daɗi ya ce. Nan ta ce idan son ya dawo gobe za ta yi masa magana. Washe gari kam kamar yadda ya ce hakan kuwa ta kasance dab da magariba ya sauka yayin da Imran ya je ya ɗauko shi. Ko da suka zo abincin da Dije ta yi, shi suka zauna suka narka ba tare da sanin cewa ita ta yi ba. Ashraf kuwa sai zuba santi yake tare da tsokanan Mom. Wai yau gida ta tana da musu girkin can? Sai da ya cika cikinsa sannan ta sanar masa wacce ta yi girkin. Shi kan har da rantsuwa wannan ƙwallon yarinya ba za ta iya ba. Ta yaya ma hakan zai kasance? Ina, babu yadda Mom ta iya haka ta ƙyale shi akan ba ita ce ta yi ba. Ko da ya shigo part ɗin shi sosai wajen ya barge shi domin kuma an canza tsarinsa. Gano ban kamshi da ke tashi ta ko'ina. Wannan kam duk cikin shawara Anti Hanna ne domin ta ce mata duk ran ta zai dawo to ta yi ƙoƙarin aikata haka. Ko da Mom ta same shi da magana cewa yi ta je, da batun da ya dawo bai ba sa ta idanuwansa ba kuma baya fatan haka. Da dare kuwa Imran ne ya tafi da ita, auta ta so ta bi ta Mom ta ce a'a ba za ta je ba. Hakan ya sa ta haƙura dole, ko a mota hira suke ta abinsu har suka ƙarasa gida. A cikin daren mamin nasu Imran ta sa aka fara aikin da za a yi wa DJ. Mai gyaran jiki na musamman ta ɗauko mata, duk wani gyaran da mama ta kai ta amma ta ce bai isa ba. Ita kam DJ, tunda ta ce ake bata wannan, a jiƙa wancan, a dama wancan a bata, babu yadda za ta yi haka za ta sa hannu ta karɓa, wanda daɗi, wani babu daɗi haka take shan su. A kwana ɗayan da ta yi duk ta bi ta canza, ta yi fresh da ita. Ga wani sirtaccen kyau da ta yi. Duk wanda ya ganta a yanzu ba zai ce ita ce Dijan da ya sani ba. Imran kam da ya ganta cewa ba ita bace ba, wai wata ƙanwa aka canza musu. Haka yi ta tsokanar ta har sai da mami ta tsawatar masa. Sai da yake faɗa wa Ashraf kam ta bi baki ya ce ba shi da aikin shi yasa yake faɗin haka. Imran kuwa ganin abin da yake yasa shi masa banza shi ma bai sake bi ta kansa ba. Kamar yadda aka ce Dije kwana ɗaya za ta yi, hakan kuwa ta kasance. Sai dare mami ta kawo ta da kanta, wanda ɗaki guda ta sa aka ware mata. Ta ce ka bari ko shi Ashraf ɗin ya ganta balle wasu. Da dare kam Daɗi samun DJ ya mata nasiha sosai. Haka maman sosai take mata faɗa da nasiha mai ratsa zuciya. Washe gari bayan magariba, Dad da kanshi ta sa gaba ya kai sa gidan. Nan ma nasiha ya daɗe yi musu akan su ji tsoron Allah, su yi zama na amana da gaskiya. Ko da Dad ya fita, ko bi ta kanta bai yi ba, ya haye wasu sama. Ita ma ganin haka yasa ta hayewa sama tare da shigewa wani ɗaki da ke kusa da nashi. Duk da ba dai tunanin shine natan ba, amma ko da ta shiga sai ta tabbatar da hakan. Cire kayan da ke jikinta ta yi ta faɗa toilet domin watsa ruwa. Tana shiga ya faɗo ɗakin tare da ajiye mata leda. Sai da ya ɗan kalli ɗakin na sakan 2 kafin ya ja mata ƙofa ya fita. Ko da ta fito bata kula da ledar ba, sai da ta zo kwanciya. Har ta kashe hasken wutar ɗakin ta ji kamar ta yi gaba da abu. Hakan ya saka ta kunna wutar. Nan idanuwanta suka haska mata ledar. Ɗauka ta ta haye wata gado tare da buɗe ledar. Gasasshiyar kaza ta gani sai jarkar yogurt guda 2. Nan bata sa ta soma cin kazar tare da ɓalle robar yogurt ɗin guda ɗaya. Sai ta cika cikinta sannan ta miƙe ta wanko bakinta ta kashe wutar ɗakin ta koma ta kwanta. Sai dai ba bacci take yi ba, tunani kawai take irin zaman da za su yi a gidan.
Wannan wace irin rayuwar aure ce haka? Da wannan tunani bacci ya awon gaba da ita. Shi ma Ashraf ko da ya koma kasa bacci yayi, domin tunani yake wace irin rayuwa za su yi. Shi dai kam ya san ko kaɗan baya son ta, kuma baya son zama da wanda baya so. Amma ga shi yayin nasa sun dage akan sai sun zauna. Da wannan tunani kam shi ma bacci ya awon gaba da shi. Washe gari da wuri ta tashi, nan ta shiga aikin gyaran gidan. Sai ta kammala komai sannan ta shiga kicin. Abin da za su sa a baki ta tanadar musu. Wannan duk aikin Hanna ne, domin ita ce ta bata shawarar nan akan ta riga shi tashi. Domin ana son mace ta ringa riga mijinta tashi kafin ya tashi, ta yi komai hatta da abin da za su ci. Jera komai ta akan dining, wanda dama ta riga ta ɗebi nata, hakan yasa ta haye wata sama. Kamar ta shiga ɗakin nasa ta tashe shi, sai kuma ta ga ai ba fa'idar yin hakan. To ta ce masa me ma? Hakan yasa kawai ta shige wata ɗakin ta tare da mai da ƙofar ta kulle. Shi kama Sharaf sai da ya kammala duk wani abu nasa da zai sanne sako ƙasa. Yana sakowa ya ji bugun ƙofar falon. Hakan ya tabbatar masa da cewa sun yi baƙo. Yana buɗe ƙofar ya arba da Auta, hannunta riƙe da basket na abinci. Matsawa ya bata hanya, a hakan ya sa ta shigowa falon. Baza idanuwa take amma bata hango antin nata ba. Hakan ya sa ta ce, "Yaya, ina antin ko bata tashi ba?" Sai da ya ƙaraso dab da ita tare da saka mata rankwashi a tsakiyar ka, wanda har sai da ta ɗanyi ƙara kafin ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ko? Sai tambaya ko?" Uwar shi yayi da zafi fa wallahi. Ya haƙuri, ina kwana, an tashi lafiya? Tsaki ya ja kafin ya ce, "Ba na amsawa sai na roƙa." Ita dai Allah Allah take kawai ta ga Dije ta ɓullo. Ganin shiru ya sa ta ce, "Don Allah yayi, tana ina? Wani ɗaki ne na je ni na taso ta?" Girgiza kai yayi kafin ya ce, "Halin yarinta kenan, ke kullum ba ke girma ko? Ɗaki na biyu, sauran na ji abin da bai min ba, yanzu ke ba gidan nan." Ita dai bata tsaya amsa masa ba, ta haura wata sama. Ɗakin ta tura tare da rangaɗa sallamarta. Dije da ke kwance tana karanta wani littafi mai suna Sirrin Ya Mace da Hanna ta bata, ta ji sallamar Auta. Ai da sauri ta miƙe zaune tare da faɗin, "Oyoyo ‘yar uwa." Auta ta turo baki kafin ta ce, "Ani na yi fushi, wato kin zo gidan yayi kin manta da ni ko?" Dije ta riƙe baki gami da faɗin, "Wa, ni na yi sa?" "Eh, shikenan dai, yanzu ki zo mu je na kawo maka abin karyawa." "Kai mom, wannan wahala haka? Na ma yi mana kayan kari fa, yanzu mu je ƙasa ko?" "Shikenan mu je, sai na ci girkin amarya. Kiya ji da shi dai." Nan suka sauko. Ko da suka sauko falon baya nan. Shi kam Ashraf hawan Auta sama yana dining da kwandon kayan abincin. Sai dai me? Turus ya gani abinci a jere kan tebul ɗin. Wato hawan girki ta yi. An gaya mata yana cin jagwalgwalo ne? Bude kwanukan yayi. Soyayyen dankali mai ƙwai ya gani, sai kuma soyayyen ƙwai da kuma plantain. Shi abin ma dariya ya bashi. Rufewa ya buɗe kwanukan abincin da mama ta aiko musu. Farfesun kaji ne wanda aka yi su da jajjage, sun sha kayan ƙamshi, sai kuma soyayyen ƙwai da dankali. Farfesun ya ɗiba da ƙwan ya haɗa shayin ya saman sabinsa. Hakan ya sa ko da suka sauko ba su tarar da shi ba. Kayan abincin nata da ta ajiye masa ta buɗe, nan ta babu abin da aka ɗiba. Hakan ya sa ta yi murmushi tare da mayar da marafan ta rufe. Filas ɗin da mama ta kawo musu ta buɗe, duk da bata san yawan abincin yake ba, amma hakan ya tabbatar mata da an ɗiba. Murmushi kawai ta yi tare da ɗaukan plate ta zuba kaɗan, tunda ta riga ta ci. Ita kam Auta cewa ta yi babu wanda za ta ci sai na amarya. Ko da suka gama karyawa, ɗauke ragowa ta kai kicin, ta sa su a firij don ba ta tunanin an jima za ta yi girki ma, sai ta ɗumama su kawai su ci. Nan ta dawo falo suka ci gaba da hirarsu. Shi kam Ashraf bai sauko ba sai wajejen azahar, sannan ya fita zuwa masallaci. Daga nan kuma ya wuce gidansu Imran don baya jin zaman gidan zai iya yin shi. Auta kan ba ta bar gidan ba sai wajen magariba, da musai da ta tsaya ta da taya ta suka gyara gidan tare da kunna mai turaren wuta masu kamshi. Tana fita, Dije ta faɗa toilet nan ta yi wanka. Tana fitowa ta shiga feshe jikinta da wasu daɗaɗɗen turarurruka tare da yin wanka da humra da kuma kwalacciya. Wata doguwar riga ta sa ta atamfa, ta yaye wata kan gado tare da jawo wani littafi ta shiga karantawa. Ashraf kam ba shi ya shigo gidan ba sai wajen 10 na dare. Lokacin kam Dije ta jima da yin bacci, sai da ya shiga ɗakin nata. Kwance ta da ita, ƙarasa ya tare da bugun gefen filanta. Cikin bacci, Dijen ta ji kamar ana dukan wani abu da ke kusa da ita. Hakan ya sa ta buɗe idanuwanta. Take kuwa ta sauke su kansa. Yana tsaye sa hannayensa cikin aljihun wandonsa tare da kafe ta da ido. Mutsutsuke idanuwan nata ta yi kafin ta yunƙura ta miƙe zaune. Cikin ranta faɗi take yi, ko me zai yi kuma oho. Kallon ta yi tare da gyara tsayuwarsa kafin ya ce, "Waye baki izinin kwanciya?" Jin tambayar ta yi wata iri, take ta shiga maimaitawa cikin zuciyarta kafin ta ce, "Baccin ma ba da izinin sa ake yi ba, to a gani Allah ne ya bani iko da izini na samu damar yi." Ashraf ya juye da kai gefe cike da cije leɓe kafin ya ce, "Wow yayi, amma duk da hakan Sai na bada izini tukunna. Da haka ki same ni a falo. Ba kuma na son jira. Yana gama faɗa yayi waje. DJ ɗan ya kafaɗa ta yi kafin ta miƙe tare da jan hijab ɗinta ta yi waje. Yana falon a zaune, kusa da shi ta samu ta zauna, tana zama ya kalli tare da faɗin: "Ba wai na kira ki bane ko ina son ganin ki ba, a'a. Saboda ina so ki san sharuɗin zaman gidan nan ne. Da haka ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji me zan ce miki." Ba tare da ya jira amsa wata ba ya ɗora da faɗin: "Abu na farko shine, ban ce miki ina buƙatar wani cima daga wajen ki ba. Don haka idan zaki ji gwalgwalanki to ki ke ɗaya. Abu na biyu shine, kullum ki tabbatar kin riga ni tashi. Da zarar kin tashi kuma duk faɗin gidan nan ya zama na lallai kin share shi tare da yin mopping ɗinsa. Sannan ina so ki tabbatar kin wanke motata saboda bana fita da mota ba a wanke ba. Abu na biyun ƙarshe kuma shine, ki za ki dinga buɗe min gate idan zan fita da kuma bayan na dawo. And lastly kuma, kada ki kuskura ko da wasa muna ido biyu da ke, don ba na son ganin ki ko kaɗan, don haka ki kiyaye. Ban kuma ce ki riƙe kai ki faɗa wa kowa ba, wani ya rage naki, amma ki sani matakin da zan ɗauka ba zai miki daɗi ba." Yana gama faɗa ya miƙe tare da barin wajen. Dije kam jinjina wannan baƙin hali nasa kawai take yi. Me yasa baya da zuciyar kirki ne? A ranta faɗi take yi, "Babu komai. Insha Allah zan yi biyayya a gare ka ya Ashraf. Kamar yadda na yi wa iyayena biyayya na aure ka, zan maka duk abin da kake so da yadda Allah." Da wannan tunanin ta miƙe ta koma ɗakinta, sai dai sam ta kasa bacci. Tunanin halayen kawai Ashraf take yi. Me yasa haka ne? Shi zuciyarsa ba ta da sanyi ne? Ba ta san lokacin da bacci ya awon gaba da ita ba. Washe gari kamar jiya haka ta tashi da wuri, ƙasa ta sauka nan ta aikin da ya saka ta. Sai dai ta yi matuƙar wahala sosai, saboda duk sharar da take yi ba taɓa irin ta ba, domin gidan da girma yake sosai. Amma don ta samu ta cin manufarta, sai ta kasa gajiyawa, haka ta daure ta gama aikin. Nan ta dawo falo shi ma haka ta yi. Tana kammala tsaftace gidan ta faɗa kicin. Duk da ya ce baya son abincinta, amma ba ta jin za ta yi ƙin yi da shi. Domin hana sosai ta yi mata faɗa a kan, ko da ya ce kar ta yi, to ta yi amma kaɗan, ko da bai ci ba ta bayar ga almajirai ko ita ta cinye. Tuno da wanne sa ta soya doya da ƙwai, dama ta riga da ta dafa ta, ita ma kaɗan ta yi, sai chips da ta soya shi ma kaɗan. Nan ta jera komai a dining, tana gama ta ɗebi nata ta haura sama abinta. Sai da ta shiga toilet ta yi wanka sannan ta zauna cin abinta. Ashraf kuwa ko da ya sauko, sai da idanuwansa suka sauka kan dining ɗin. Murmushi kawai tare da nufa ƙofar fita. Horn biyu yayi bai kuma sake yi ba. Dije kam tana zaune tana karyawa ta ji ƙarar horn ɗinsa. Hakan ya sa ta ajiye doyar ta miƙe tare da saukowa ƙasa. Kai tsaye gate ɗin ta nufa. Nan ta shiga ƙoƙarin buɗe masa. Sai da ta sha wuya domin gate ɗin babba ne ga nauyi. Ashraf kam yana kallon ta ta madubi. Yadda take uban zuba da nishi sai dai ko ɗar bai ji ba. Sai mata dariyar mugunta da yi. Sai da ya so dab da ita sannan ya bawa motar wuta. Ita kam yana fita ta mayar da ƙofar ta rufe tare da riƙe kwankwason ta gami da faɗin: "Wash, ya Allah ka bani ikon juriya da wannan ibadar tawa. Ka bani ikon samun nasara a cikinta." Ta ƙarasa da amin. Komawa ta yi sama sai ta jima gaba ɗaya abincin ya fita daga ranta. Hakan ya sa ta tattara ta sauko ƙasa. Dining ta nufa nan ta buɗe plates ɗin. Ganin ba taɓa komai ba ya saka ta tattara kayan a cikin firij ta sa doyar da chips ɗin don ta sake gyara kicin ɗin sannan ta dawo falon. Kan doguwar kujera ta hau tare da miƙewa kanta na bacci ya awon gaba da ita. Imran ne zaune gaban mom ɗinsu Ashraf, bayan sun gaisa ne yake mika mata duk wasu takardu na Dija akan makarantar koyon girkin da za ta fara zuwa. Mom ta kalle shi kafin ta ce, "Ni da na fara tunanin ma ko a bar shi ma, tunda yanzu hutun bai fi sati 2 ba, kaga me za ta koya?" Imran ya ce, "A'a mom, ki bata kawai ta fara zuwa. Idan ya so mai lesson ɗin ba sai ya ce ya dinga zuwa weekend ba, ko ya kika gani?" "Eh, hakan ma yayi, ko kuma ya dinga zuwa kwana 4 ba, za mu yi magana da ita da kuma mamin ku." "Shikenan, yanzu ko gobe ma za ta iya fara zuwa. Ni zan kai ta sai na bada amanarta. Duk da na riga na gama magana da ita mai koya mata." "Babu komai, Allah ya kai mu. Ai na cewa son ɗin yanzu za mu yi magana da shi." Nan da suka tsayar da magana akan goben za ta fara zuwa, sannan yi mata sallama. Ko ta shaida wa Dad ya yi farin ciki tunda abin ai na ƙaruwa ne, ko babu komai hakan zai taimaka mata wajen jin ra'ayin mijin nata. Ne mata fatan nasara. Da dare Ashraf ya zo wajen Momi kamar yadda ta ce da shi. Bayan sun gaisa ne take tambayar lafiyar ɗiyar tata. Duk da cewa bai san yaya take ba, amma sai ka da baki ya ce tana lafiya, ta ce ma gaishe ki. Mom ta faɗa da murmushinta kafin ta ce, "Ina amsawa. Yawa son, da magana ce akan makarantar da nake so ta fara zuwa, kuma tana da matuƙar muhimmanci. Da gobe za ta fara zuwa, idan ka koma, ina so ka bata waya za mu yi magana." "Okay mom, amma ni ban da lokaci kuma kin san direba."
Bata bari ya ƙarasa ba, ta katse shi da faɗin, "Kaga, da ban ce ka za ka yi ta ba, Imran zai yi komai, ka huta mai aikatau." Dan sosa ƙeyar sai a ransa cewa yake, ashe ita da magulmacin ne. A fili ko cewa yi, "Sorry mom." Bata ce mishi ƙala ba, sai ma ƙara jaddada mai da ta yi akan da ya koma ya bata waya za su yi magana, nan suka yi sallama. Ko da ya bar wajen mom, ba gida ya nufa ba, gidan sai Imran ya wuce. Na ma sai da ya jima da ma Imran ɗin ya fatattake shi, amma ƙasar ran shi bai so komawa yanzu ba. Sai wajen 10 saura sannan ya hau hanyar gida. Dije na kwance bacci ya yi gaba da ita, domin yau kusan a falon ta yi ne. Jin ƙarar motarsa tamka a mafarki ya sa ta miƙewa da sauri, nan fa ta fita. Haka ta shiga jan ƙaton gate ɗin har ta buɗe masa. Tana gama ta juya zuwa cikin gidan. Samun ta yi hayewarta tare da suka kiya ƙofar ɗakin nata. Ashraf kuwa yana gama daidaita fakin ɗinsa ya wuce ciki. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce. Sai da ya kammala duk wani shirinsa sannan ya nufi ƙofar ɗakin nata. Sam baya son abin da zai haɗa shi da ita, amma yaya zai yi? Mom ta sa dole sai ya ganta. Tura ƙofar ya sai da ya ji ta gam. Hakan ya sa ya ɗan yi tawas. Gaskiya baya jin zai iya buga mata ƙofa. Ai yawa ne. Ai kam juyawa ya koma wasu ɗakinsa ya yi kwanciyarsa ba tare da ya sake bi ta kanta ba, balle cika umarnin mom ɗin nashi. Da safe kamar kullum haka Dijin ta kammala duk wani ayyukanta wanda bata wani sha wuya kamar jiya ba, da yake jiya shine farkon farawarta. Tana kicin tana haɗa abin da za ta sa a baki, ta ji kamar motsi a falon. Hakan ya sa ta fitowa, duk da ta san ba zai wuce Ashraf ɗin ba ne ba, amma bata sani ba ko yana buƙatar wani abu ne. Tana fitowa ta ga giftawar mutum alamun ya gama abin da ya kawo shi, ya yi komawarsa. Murmushi kawai ta yaran ta faɗi take, "Ka gode wa Allah ya Ashraf, da na tashi daga Dije ta asali, wallahi da duk abin da kake yi min sai na rama, ba zan ƙyale ka ba." Sai da ta haɗa komai sannan ta fito falon. Nan ta zauna ta karya kamar an ce kalli tebul ɗin da ke tsakiyar falon. Nan ta hango ta farar takarda tare da waya. Ji ta kawai tana son sanin ko menene a ciki. Hakan yasa ta ɗauka tare da buɗewa. "Ki ɗau waya, za ku yi magana da mom." A kawai aka rubuta a jiki. Shiru tai tana nazarin takardar. Tana haka ta ji wayan na ƙara. A hankali ta danna wajen amsawa. Tana karawa ta ji mom na cewa, "Wato son, ba za ka yi mata wayar ba ko? Ranka zai ɓaci fa wallahi." Murmushi dai kafin ta ce, "Mom, ni ce fa." Mom ita ma ta yi murmushi kan ta ce, "Diyata, kina lafiya?" DJ ta sunkuyar da kai kamar tana gabanta tare da faɗin, "Mom, lafiya lau, an tashi lafiya?" Mom ta ce, "Lafiya lau, ya kaɗai ce?" "Allah mom, gidan babu daɗi ni kaɗai. Babu kowa sai na zauna na ta tagumi kawai. Da Allah ki da auta ta dawo nan da zama." "Ayya, sorry diyata. Ai da ma haka auren yake, zaki saba ne. Yanzu da ina so ki shirya nan da ƙarfe 10, Imran zai zo ya ɗauke ki, zaki fara zuwa school na koyon girki. Sannan kada ki sa wasa ranki. Duk abin da za a yi miki, ki koya da kyau. Dota, ban da hulɗa da maza ki sani ke mata aure ce. Kin ji ko? Kuma ki riƙe sirrin ku ke da mijinki. Kada ki je ki buɗe baki ki ta zuba. Duk da na san ke ba za ki yi ba, amma ki kiyaye kin ji ko?" Cikin farin ciki da jin daɗi ta amsa da, "Insha Allah mom, ba zan baki kunya ba. Tabbas ke uwa ta gari ce. Kin yi min abin da ba kowace uwa ce za ta yi wa 'ya'yanta ba. Kin min gata. Ban san daɗin uwa ba, amma a yau na san irin gatan da masu uwa a raye ke ji. Na gode mom, Allah ya sa aljanna ce makomaki." Ta ƙarasa tare da share hawayen da suka sauko mata akan kumatunta. Mom kuwa cikin farin ciki da tsaba jin daɗin kalamanta ta ce, "Amin ƴata, ki kula sosai fa." Dijan ta amsa da, "To mommy." Daga nan mom ta yanke kiran. Kawai ta gama ajiye wayar ta tare da haurawa sama. Biyu ta samu sannan ta sako kamar yadda ya rubuta mata. Ita ma haka ta yi masa. Sannan ta koma domin shiryawa. Kada ya Imran ɗin ya zo bata shirya ba. Ashraf sai da ya gama shirinsa na fita sannan ya sauko. Inda ya ajiye mata wayar nan ya kalla. Na ya tarar da wayar a wajen da kuma takarda. A ransa ya ce, "Bata gani ba kenan?" Wayar ya ɗauka tare da takardar. Sai daga mamakinsa sai ganin rubutu ya jikin fefa. "Na gama." Haka kawai ya ga rubuta. Murmushi kawai yayi. Dining ya ƙarasa kamar kullum. Hakan ya ga ta ajiye mai abin kari. Yau sai ya ji ƙamshin abincin ya yi masa daɗi, amma baya jin zai iya ci. Hakan ya sa ya fita daga falon. Tana zaune bakin gado tana tafka da wura ita ɗaya ta ji ƙarar motarsa. Hakan ya sa ta miƙe. Riga da siket ne na wani material a jikinta. Ɗinkin ya amshe ta sosai. Kai tsaye gate ɗin ta wuce. Nan ta buɗe masa ƙofar. Shi kam tunda ta fito yake binta da kallo. Kayan sun mata kyau sosai. Zai ci ma bai taɓa ganin ta cikin shigar da ta haska ta irin wannan ba. Amma abinka da mai baƙin eya ne, sai kawai ya kau da idanuwansa gare ta tare da jan tsaki. Hakan ya sa shi bawa motar ta sauta ya fice daga gidan. Ita kam yana fita ta sauke ajiyar zuciya tare da furta, "Allah dai raba ni da kai lafiya, mugu kawai." Nan ta koma ciki abinta.
Imran kuwa 10 daidai ya iso gidan. Ko da ya zo ya yi mamakin ganin babu mai gadi, tunda Dije ce ta buɗe masa gate ɗin. Da yake tunda suka tare bai zo ba, shi yasa bai san babu mai gadi ba. Ko da suka gaisa, faɗa ya shiga yi mata akan ai buɗe gate ba nata ba ne ba. Sai ƙoƙarinta su yi sanyi, ko ba komai jikinta zai gaya mata yi. Ne yake tambaya ta ina mai gadin. DJ ta sauke ajiyar zuciya tare da sakin murmushi kafin ta ce, "Ai ba sami mai gadin ba ne ba. Kuma yayi bana jin komai wallahi. Na kwana nawa ne, domin da mun yi magana da shi ya ce ya ba da cigiya." Imran ya ce, "Dare hakan ya fi, amma babu wata matsala ko?" "Babu komai yayana, muna lafiya." "Masha Allah, haka ake so, mu je ko?" Na suka fice daga gidan, yayin da kai tsaye suka wuce inda za su je. Ko da suka ƙarasa sosai ba yarinya amanar Dijan, nan ba ta masa alƙawarin ba ta kulawa ta musamman insha Allah. Kallon shi ta kafin ta ce, "Imran, ina ka samo the most beautiful haka?" Dariya yayi kafin ya ce, "Ke Hafsi, kina da abin dariya. Ƙanwata ce, da gaske tana da kyau?" Murmushi ta kafin ta ce, "Masha Allah, sosai ma, ai kai ba za ka gani ba, amma mu da muka san abu mai kyau, mu za mu shaida maka." Imran ya yi murmushi a karo na biyu kafin ya ce, "Lallai kam gaskiya ne, yanzu da koya mata duk abin da ya dace." Hafsi ta ce, "Baka da matsala." Ne yi wa Dije sallama tare da yi mata nasiha sosai, da kuma ba ta shawarar tsayawa ta abin da ya kawo ta. Ko da suka keɓe da Hafsi, roƙonta ya yi sosai akan ta tsaya a kanta, ta koya mata duk abin da ya dace, domin ita ɗin mata aure ce, kuma yana so ta koyi abubuwa da yawa, saboda yana so ta burge mijin nata. Ne shaida mata yadda auren yake, shi kuma yana so ya ga yadda Ashraf zai haukace a kanta. Hafsi kam alƙawari ta yi masa akan insha Allahu za ta yi mata duk abin da ya dace, nan suka rabu. Ko da ta koma wajenta sai da suka sake gaisawa, nan ta shiga janta da hira, duk da cewa Dijan ta kasa sakin jikinta, amma ta san ba da jimawa ba za ta saki, kuma insha Allah sai ta gogar da ita fiye da yadda Imran ɗin zai yi tsammani, domin ta yi alƙawari za ta koya mata abubuwa da dama, ba ma girki kaɗai ba. Nan ta umarci ta akan ta ɗora wata riga akan kayan nata, domin za su shiga kicin. Za su yi girki akan abincin safe, da za ta koya mata ƙosan dankalin Turawa. Abubuwan da suka buƙata: dankalin Turawa, fulawa, yeast, attarugu, albasa, gishiri da kuma yadda za a yi. Za ki dafa dankalin ki ya dahu, sai ki ajiye shi gefe, amma bayan kin fere shi, sai ki samu fulawa ki kwaɓa ta da yeast, ki yi kwaɓin kamar za ki yi fanke, ki sa a rana ya tashi, sai ki zuba ƙwai dafaffe da dankalin Turawa. Dama already ki riga kin jajjaga attarugu da albasa, sai ki zuba a ciki, sai ki zuba gishiri da magi kaɗan, ba a so gishiri ya yawa. Sai ki zuba mai a kaskon suya, ki sa albasa ki soya. Idan yayi zafi, sai ki dinga ɗiba da cokali kina sawa a man kamar kina soya ƙosai. Idan ya ja sai ki kwashe. Ta numfasa bayan da suka gama, kan ta ce, "Yanzu kuma za mu yi kunun kwakwa." Gyaɗa niƙaƙƙiya ko markaɗaɗɗiya, kwakwa, shuga, gasara ta koko ko kunu. Za a samu kwakwa a cire ɓawon da baƙin da ke jikinta, sai a goga ta a gireta. Sai a sami gyaɗa a sa mata ruwa yadda zai ishi sanwa, sai a ɗora a wuta a bar shi ya ta dahuwa. Sai a samu bokiti wanda za a dama kunu a ciki, a sa gasara, a dama ta da ruwa kaɗan. Idan ruwan gyaɗan ya ɗan ƙone, sai a sheƙa a kan gasarar. Kada a bari ya yi guda-guda, sai a sa kwakwa a ciki da shuga, sai ka sha abinka. Za ka iya haɗawa da ƙosan dankalin da kai. DJ ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Cap, wannan girki haka? Gaskiya Allah ya baki baiwa, Anti Hafsa." Hafsi ta yi dariya kafin ta ce, "A'a, kada ki sake kira na da anti, domin ni ba antinki ba ce ba. Yaya ce da ta baki shekaru 5. Sannan, in dai kala-kalan girki ne, har sai kin gaji da su. Yanzu dai kin ga inda muka yi komai ko? To haka zaki idan kin tashi. Sannan idan kin koma ina so ki yi min ki taho da shi gobe in Allah ya kai mu." Dijan ta ce, "Insha Allah, na gode sosai da ƙaruwar da zan yi da ke." Hafsin ta ce, "Ba komai, ayi wa kai ne. Mutane nawa nake koya balle ke ƙanwar Imran. Imran yana da girki sosai. Lokacin da na taɓa wata rashin lafiya aka rasa jinin da za a samu, shi ya bani nasa. Ya jini yana badawa kyauta ga asibiti. Shi yasa zan iya komai domin ya ji daɗi ya kuma yi farin ciki." Dijan ta ce, "Haka ne, Allah ya biya ki da alkhairi." "Amin. Fata na ki tsaya ki koyi abubuwa da yawa. Insha Allah ba zan ba ku kunya ba." Don masu sauraro, bar mu dakata a nan. Fita da niyya zuwan kashi na gaba domin jin ko Dijan za ta iya gogewa ta koyi abubuwan da ake so, kuma ko Ashraf ɗin zai haukace a kanta kamar yadda Imran yake fata. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.